Yawwa, ina 'yan matan gidan nan suke? Kuna ina? Ku fito, Alhaji ya dawo.
Ya na ganka haka, kayan da ka fita da shi ba da shi ka dawo ba?
Ha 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 ha, Alhaji kenan. Alhaji sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwale. A kwaso shoki.
Alhaji, ko dai jikin ne ya motsa?
Ai ba ma iya jiki kaɗai ba, har kai ma ya motsa. Wai tsaya ma dai, ina sauran matan gidan ne? Naga ke kaɗai ce, suna ina ne? Ki kira su mana su zo su ga wanka.
Yaya! Zubaida! Ku fito, ku fito!
Kwarai kuwa, kowa da kowa ya fito, ku fito, ku furfuto, ku zo ku ga wankan sai na faɗa Magaji Barista Gogori Oluwalim ne fa, a kwaso shoki ne fa, ye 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 ye. To ya kuka ga wankan nawa ne yau? Dai na canja kaya, yau na canja riga, na canja riga, ya kuka ga wanka na ne yau?
Amma kai ta cutar mu a cikin gidan nan, kullum kana sanye da kaya roɗi-roɗi uwa cikin fentin taxi.
Yanzu dai bana son dogon bayani saboda yau ina da kuɗi a jikina, yauwa akwai garin kuɗi a hannuna. Bari in fara ta kanki ke uwar zukuɗiɗi. A sanan fara da wannan, riƙe wannan.
Ban fahimci wannan kuɗin menene ba.
Ai bana buƙatan ki fahimta, ke dai kawai ki dafa kuɗi. Yauwa, ki dafa kuɗi. Yauwa mulmuli, kai ma ba zan barka a baya ba saboda kai ma ka bani gudunmuwa. Yauwa, ansa wannan, kai ma ka dafe.
Allah na, Allahu akbar, astaghfirullah.
Yauwa, to kuma sauran matan zan zo kanku, ban manta da ku ba. Kowace yau sai na bata 100,000 100.
Shin tsuntuwa ka yi ne ko kuma dai lokacin cin arzikin naka ne Allah ya kawo shi?
Lokacin cin arziki na ne yayi ko ba lokacin cin arziki na ne ba, ba shi ba ne mai muhimmanci. Wannan kuɗin da na baku, so nake ku ja bakin ku ku shiru saboda na ƙara aure, yawwa.
To yanzu a ina ka ɗauro auren nan, Alhaji?
Ai direct daga Abuja nike, wato Gwagwajuwa, ana aka ɗaura min auren ai. Gwagwajuwa wayo, Gwagwajuwa wayo, Gwagwajuwa, waɗansu na ci da gumi. Ga kuma ɗalibai ana ta neman ilimi. Mun kai mu 18 a ɗaki guda, wayo ‘yan rufa ina ta rusau a Gwagwajuwa, wayo Gwagwajuwa, wayo Gwagwajuwa. To daga can dai nike, ana aka ɗaura min auren nan.
Amma Alhaji, wallahi ka cuce ni. Da ka tashi aure ko ka sanar da mu.
To akan me zan sanar da ku? Bacci ina da yancin in ƙara aure, ni fa namiji ne, mijin mata huɗu ne ni. Yawwa, dole in auri mata huɗu saboda Allah ne ya faɗa.
Da Allah rufe mana baki. Kai har ka san Allah ne zulwa jahaini?
Kwarai ma kuwa, ni ko na san Allah tun daga gidanmu ga masallaci.
A haka gaskiya baka tsoron Allah.
Yawwa, to assalamu alaikum mutane na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi mu kowa fatan alkhairi bayan shan dariya tare da fatan kowa na lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, kowa da kowa tsaya kalli wannan bidiyon.
A gurguje, ba ɓata lokaci zan yi ba.
Kwarai kuwa, ba ɓata lokaci zan yi ba, faka faka sharp sharp, so nake in muku bayani kowa ya gane saboda na san mutane na akwai basira.
Yo, Alango bro.
To kowa dai ya matso, ya matso, ku matso kusa, kowa da kowa ya buɗe kunnen shi ya ji saboda bana so a bar ku a baya a baku labari.
Abu kunne da ka ji.
Shin wai kuna jin labarin MTN subscription koko an bar ku a baya?
Na samu wannan labarin.
A'a yayi dan kwan fa, bana son ƙarya, wannan tsarin fa ba kowa ya san shi ba. Shi yasa yau nake so in yi ma mutane bayani kowa ya gane. Don haka dai ka samu guri ka zauna, kowa ma ya samu guri ya zauna.
To.
Na san dai mutane da yawa suna cin bashi ta layukansu. Mutane da yawa fa, ko ba haka bane?
Kwarai kuwa.
Kuma na tabbata a yanzu ɗin nan ku da kuke kallo na, na sa akwai wanda ya ci bashi a layin shi. Kai ma haka da kake kallo na, ke ma haka. Don haka
Abu kunne da ka ji.
kun ci bashi kun kasa biya ko to gaban ku ya daina faɗi. A wannan tsarin na MTN subscription za a iya biya muku bashin da kuka ci, sannan kuma ma za ku iya tashi da katiban garaɓasan data.
Da gaske kake yi?
Warre kuwa, da gaske nake yi, kuma ku jaraba ku gani, ko bashin nan kuka ci akwai hanyar da za a biya muku bashin ku, sannan kuma ma za ku tashi daga raɓasan bonus na data. Don haka dai wannan ita ce nambar wayan mu, sannan ba iya nan kaɗai ba ma ba fa, kun san me ke faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Ai abin da yake faruwa shine akwai wani sabon group ɗinmu da muka buɗe a WhatsApp.
Yaushe?
Eh to gaskiya ba mu daɗe da buɗewa ba, don haka dai ku sauri ku shiga don a fara damawa da ku tun daga farko.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Sunan wannan group ɗin namu dai Arewa Update. Duk wani update da aka sani na ci gaba to za a dinga kawo muku shi a wannan group ɗin saboda kuma ku samu garabasa. Don haka dai zan ajiye muku link ɗin wannan group ɗin namu mai suna Arewa Update Group a description ko kuma a comment section. A yanzu.
Nan da kuke kallon bidiyon nan, ku duba za ku gani.
Shine daidai wannan.
Tsarin kala biyu ne. Idan kun shiga cikin wannan group din, akwai wani rijista da za ku yi wanda za a dinga koya muku abubuwa kala-kala iri daban-daban na ci gaba. Don haka dai su ne kamar haka.
Ka buɗe kunne da kyau ka ji.
Kaɗan daga ciki, idan kuka yi rijista kuka shiga wannan makaranta, za ku iya koyan forex trading, spot trading, manual trading da technical analysis da sauransu dai, suna nan kala-kala iri daban-daban. Ku dai kada ku bari a baku labari.
Gaskiyanka.
Don haka dai kada ku manta da abin da na faɗa muku, masu cin bashi su kasa biya a layinsu, to akwai hanyar da za ku bi a biya muku. Masu cin bashi irin su Fati Washa. Me wani a malama, so nawa kina cin bashi ki kasa biya? Sai dai ki kira saurayin ke biya miki. In kin gama dariyan dai, da fatan dai zaki shiga wannan group din namu, sannan kuma zaki bi wannan tsarin namu na MTN subscription.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
To kun dai ji, Fati Washa ma ta ce za ta bi wannan tsarin, da haka kuma kada ku bari a baku labari, ku zo a bi wannan tsarin da ku saboda ku mori garaɓasa, ku gyagije, ku gyagije, ku gyagije. Don haka dai to kada ku manta ku shiga description ko kuma comment section, zan ajiye muku link ɗin group ɗin nan, ku duba za ku gani. Sannan kuma wannan ita ce nambar wayan mu, za ku iya yi mana magana ta WhatsApp. Sai kun zo, sai kun zo, sai kun zo, zo zo zo, sai kun zo.